Allah ya muku albarka. Wannan annabin mu shine Annabi Muhammad, shi adda wannan. Saboda haka sai Allah ya ce anan, wala yazalu alladhina kafaru.
ولا يزال الذين كفروا في مرية منه.
Allah ya ce waɗanda suka ƙi Allah, suka ƙi manzan Allah da Alƙur'anin nan, ba za su gushe ba, wato suna cikin wato cikin shakka. Menene?
حتى تأتيهم الساعة بغتة.
Allah ya ce har tashin alƙiyama zai zo musu, wato ba su shirya ba.
أو يأتيهم عذاب يوم
Atiq. Ku saurara ku ji. Kin yadda kin zauna ba Allah, ba manzan Allah, ba istighfari, ba salati, ba hailala, ba tahmida, rayuwar duniya kadai. In kin mutu duk ba kawayen da za su bi ki lahira. Wake kina tsammani yanzu in kin mutu iyaka principal ya je ya kuka, la ilaha illallah, wallahi wannan wata ɗaliban mu ne, Allah ya mata, Allah ya gafarta. Wallahi a principal, a inda nake gani idon principal a kekeshe, wallahi ba zai kuka ba don kin mutu. Ko ni na mutu, wallahi ba zai kuka ba. Eh, wallahi ai inda idon alaran ma idon inda principal yake murtuke fuskar, sannan ko shugaban kasa ne mutu, wallahi ba zai kuka ba. Allah kuwa da ya zo kafe sake yi yana murtuke fuskarsa. To ke abin da ya sa na ɗauko wannan labari, ke kin zauna kina biya duniya, to principal ɗin ma kin mutu bai kuka ba. Me ya kamata ki riƙe Allah ki samu aljanna. To yanzu saboda Allah, yanzu ke kika mutu, an rama da Allah zaka daina karatun Qur'ani?
A run ma zan ƙara.
A yace a ranar ma ka gani. Saboda haka ba abin da za a daina. Dan kasuwa ranar zai tafi cin kasuwa, masu shagon waya ranar za su buɗe waya su saida, masu shagon kayan gonjo ranar za su buɗe, masu shagon atamfa ranar za su buɗe. Menene damuwanku? Ku koma ga Allah, ku ji tsoron Allah. Malamai suka ce mene yasa Allah ya ce yawmul ati ko me yasa aka kira aka ce ranan wato bakararar rana? Duk wanda ai bakarar shine an kira Annabi Isa bakarar saboda bai aihu ba. Mutumin da bai aihu ba ana kiran shi bakarar ne, ina fata an gane. To an kira wannan ranan kiyaman an ce baka atik, aka ce bakarara rana. To ranan ƙarshen last day, remember your last day. Ehe, kuna ganewa? Ku tuna ranan ƙarshen da za ku mutu. To ranan ƙarshen da za ku mutu nan shine bakararar rana, domin babu ci gaba. Ranan ya yanke, the end. Daga in kin mutu kiyama ana ta harkoki. Yanzu duk wanda suka mutu nan ba ai ba ya tashi kiyama ba, suna kabari. Ba gashi muna ta harkoki ba, ana ta karatu, ana in mun yi tunani. To duk wanda suka mutu na duniya da na Najeriya, da iyayenmu da iyayenku da iyayenka da iyayenki da iyayen kowa da suka rasu, Allah ka gafarta musu. Shi ne fa kyautan da zamu musu, ba abin da zamu musu banda wannan. Allah ya gafarta ma wanda suka rasu tun daga farkon duniya har zuwa yanzu, Allah ya gafarta musu, Allah ya rahamce su, Allah ya sa mu cika da imani. Saboda haka an kira ranan shine wato ranan bakararar rana. Sai me kace?
الملك يومئذ لله.
Faisal.
يحكم بينهم فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم.
Kace Allah madaukakin sarki ya ce menene?
الملك يومئذ لله.
Allah ya ce yau mulki, wato almulku yawma idhil lillah, wato mulki a ranan wato na Allah ne, a yanzu na Allah ne, a tashin kiyama Allah zai tara mutane, zai ce limanul mulkul yawm.
لمن الملك اليوم؟
Wane ne yake da mulki?
لله الواحد
Qahhar. To shine Allah yake cewa shi Allah ɗin nan almulku yawma idin, mulki a ranan, wato in ma kana da mulki, wato in ranan atik ɗin bakararar ranan in mutum ya mutu mulki ya tsaya. Idan kuɗi ne in mutum yake da shi, in ya mutu Ya zama bakararar rana a gwajen shi ya tsaya.